A ranar Laraba ne musulmi a duniya suka gudanar da idin babbar sallah ta bana, inda waɗanda Allah ya hore mawa suka yanka raguna na layya. Bari mu leƙa wasu ƙasashen Afirka don jin yadda bukukuwan sallar suka gudana daga bakin wakilanmu.
Daga nan birnin Kumasi, kaman saura birane a sassan faɗin ƙasar ma, an aiwatar da sallah. Kuma sallah na bana ya bambanta da na shekaru da ake aiwatarwa, don saboda a daidai lokacin da za a fara sallah gaba ɗaya aka fara tafkar ruwan sama tamkar da bakin kwarya. Wasu sun samu sun sharaka, amma waɗanda suke kan hanya ba su samu sun sharaka a cikin wannan sallah ba. To sai dai minista, babban wato jami'i na gwamnati kenan, ya gabatar da tsokaci a madadin shugaban ƙasa, a inda ya bayyana cewa gwamnati na nata iya ƙoƙari domin tabbatar da cewa ta magance matsaloli da ke addaban wannan ƙasa, ciki har da kariyan tattalin arziki.
The government is working assiduously to resolve the challenges to put the economy back on track.
Mazuwa babban masallacin juma'an birnin Kumasi da suka hada da wasu baki daga arewacin tarayyar Najeriya da manan sun tofa albarkacin bakinsu, ga abin da suke faɗa.
Ban sha'awa, ya yi bambanci da yadda muke gani, ta yadda mu sarakunanmu kawai idan aka yi sallah ana tafiya gida a je a yi yanka, sai ya zamanto sauran kwanakin kuma a zo a yi bukukuwan sallah. Amma wannan sallah na yanzu na ga gabaki ɗaya ake yi, rana ɗaya an gama shi kenan.
Kai mu sabon shekara, sabon shekara mun fi haka. Abin da muke so duka Allah ya muna.
Zo yi babban sallah and I like it. It's so nice. Yana da kyau sosai.
Na jama'a da dama ne ba su samu sun sharaka a babban sallah ba sakamakon ruwan sama da aka tafka tamkar da bakin kwarya. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
To kamar sauran ƙasashen musulmi na duniya, ita ma al'ummar musulmin jamhuriyar Nijar na gudanar da bukukuwan sallar layya ko babbar sallah a wannan Laraba. A nan muna a babban masallacin Juma'a na birnin Yamai, inda shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum da shugabannin hukumomi daban-daban da mambobin gwamnati da jakadun wasu ƙasashen musulmi da ke da zama a jamhuriyar Nijar suka gudanar da sallar Idi. Shakki Jibril Karanta, limamin babban masallacin Juma'a na birnin Yamai, shine ya jagoranci sallar ta Idi. A cikin hudubar limamin ya taɓo batutuwa da dama da suka shafi zamantakewar al'ummar musulmin Nijar. Daga ciki akwai kyautata mu'amala tsakanin al'ummar musulmin Nijar da yafewa juna da kuma tausayawa juna. Limamin ya yi fatan samun zaman lafiya a yankunan Nijar da ke fama da matsalar tsaro da fatan samun damana mai albarka. To ko yaya al'ummar musulmi ke gudanar da sallar talayya ta bana?
Abin da sai a hankali. Amma dai kaga cikin yarda Allah. Allah ya riga amince duk da ka dai diba kana ganin dai bakin gwalgwado an ɗanyi.
Mun je mun yi sallah lahiya, mun dawo cikin iyalanmu lahiya, mun zo kuma mun yanke ragunanmu.
Mun yi ta cikin yanayi na wala haula wala quwata. Saboda Allah da Annabi ba kuɗi, kuma raguna suka ce ha.
Bana saboda Allah sai in babu. Ka san shi abu duk irin yanda yayi sauƙi, wani ko kyauta ake ba da shi Allah bai ce samu ba ya samu.
Kowa ya sallah lahiya, mun je idi mun dawo lahiya, kuma Allah maimaita mamu.
Muna jan hankali ga al'umma a dage a yi ma ƙasa addu'a ko'ina, domin ƙasashenmu na Afirka suna buƙatar addu'o'i.
Abin da ya burge ni a yau gaskiya, na ga an ba da tsaro yadda ya kamata. Shugaban ƙasa ya zo ya halarci masallaci, an yi idi da shi daidai yadda ya kamata. Kowa muna fatan mu ma can gida Allah ya ba su zaman lafiya.
Bayan dai kammala sallar ta Idi, musulman da ke da hali suka dukufa ga yankan dabbobin da suka tanada albarkacin wannan sallar. Yusuf Abdullahi, taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
جعله الله للمسلمين عيدا يعود بخيره وبفضله.
Za a iya cewa dai a Najeriya kafatani an yi sallah cikin ƙoshin lafiya, a yayin da a wasu jihohin aka sami gwamnoni waɗanda suke wannan sallar ita ce sallar ta farko da suka yi akan mulki.
Alhamdulillahi, a ganin yanayin yadda musamman ma yanayin tsaro a ƙasar ta taɓarɓare, yawanci mutane ba sa iya mu'amala kamar yadda suka saba sabida tsoro da sauransu. Ina fatan dukka wani Duka yankin Najeriya, da fatan cewa za a yi sallah lafiya ba tare da wani tashin tashina ba, sannan kuma za a yi hutun wannan sallah lafiya.
To, alhamdulillah, gaskiya an yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Mutane da dama sun yi sallah cikin walwala da kuma farin ciki gaskiya.